Da wani labari kuma aka zo mana, Lado?
Malam Tanko, ka san me nake so in gaya ma? Bari ma in gyara zama.
Na'am.
Akwai wani abin al'ajabi, wani labari da nake so na baka. A rannan ne ina bakin wata kwata a zaune. Ina ɗan hutawa ta.
Na'am.
Ana ta ji abubuwa, ana ta warkajami warce, sai ga wata mata da tsohon ciki ta zo tsallaka kwata. Tsallaka kwatan nan da za ta, sai na ji ɗan cikinta ya ce, "Ina kwana, baba." Buɗar bakin matan nan sai ta yi, da na juya na juya sai na ga ba kowa, sai take cewa ai ɗan ciki, ashe ɗan cikinta ne yake gaishe da ni, wai ya ga na yi kama da baban shi.
To ai kai wannan mai sauƙi ne. Ai ba abin mamaki ba ne, ina gaya ma lokacin da muka je Kaduna. Muka hau wata mota, nake gaya ma. Sai da muka zo Kano muka faka wani gidan mai, muka tsaya shan mai. Kawai da na buɗe ido sai na ga ashe direban ma mutu. Sai da
Direban? Eh? Tun daga Kaduna kuna zabga uwar wuta, amma ba ku san direban motar ku ya
Ai mu sai da ma mai gidan mai ya ce ka kuɗin mai.
Kai.
Bayan ya ɗura man.
Tanko, ka ci uwaka, ƙarya kake.
Kai dan iyayenka kai mu? Eh?
Kai ke makaryacin banza, makaryacin.
Kai fa tsohon ɗan daba ne fa.
Ku rinka zabga gudu tun daga Kaduna a mota, ba ku san direban mota ku ya mutu ba, sai da kuka zo Kano za ku sha gidan mai. Makaryacin banza, makaryacin wofi.
Kai.
Shege ɗan iska.
Kai ina raba ka da ni.
Kai, amma dai an yi dattijan banza, makaryaci ne kai. In kuma kare zan zabge ka da mari fa. Zan zabge ka da mari fa. Makaryacin banza, makaryacin wofi.
A zancen kake so. Ka dai ba. Ina gama aiki na.